Da ya zo hadisi ne, in ka duba a cikin Arba'una Hadis, kamar hadisi na 9 kenan, za ka ga wannan hadisi. Abu Huraira, yadda Allah ya tabbata a gare shi, yana cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, fa inna ma ahlaka allazina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yadda nassin hadisin ya zo kenan. Ko kafin mu fassara hadisin, sa'annan mu ba da jawabin tambaya da aka yi: shin 'yan tarika Tijaniya da suka kirkiro wannan yana cikin addinin Musulunci ko ba shi? Abu Huraira yana daga cikin manya-manyan sahabai wanda ya kai ya roki Annabi addu'a, a take Annabi kuma Allah ya karba. A lokacin da ya musulunta sai ya ce: ya ma'aikin Allah, ka roƙan mini Allah ya sa mahaifiyana ta musulunta. Annabi ya roƙi Allah. Abu Huraira na kai gida, mahaifiyarsa ta ce: na karbi addinin Musulunci. Abu Huraira ya ce: ya kai ma'aikin Allah, ina roƙonka ka yi addu'a da ni da mahaifiyana, Allah ya sa soyayyen mu'minai a zukatanmu, kuma Allah ya sa soyayyenmu a zukatan mu'minai. Annabi ya yi wannan addu'a a nan kuma Allah ya karbi. Abu Huraira ya ce ba wani mu'mini da zai gani ko ya ji labari na da bai taba gani na ba face ya so batuna. Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zance da sahabansa, sai Annabi ya ce: wane ne wanda zai tube rigansa ko mayafinsa ya shimfida kafin in kare zance nan ga ya doki rigan nan ya sa, duk abin da zai ji na faɗi albarkacin yin haka ba ya kara mantawa da wannan zance ba. Annabi na faɗin wannan zance, Abu Huraira sai tube rigansa ko mayafinsa ya shimfida, Annabi ya kare zancen sai ya doki rigan ya sa. Abu Huraira ya ce tun daga wangarana ban taba manta duk abin da na ji manzon Allah ya faɗi ba. Yasa wannan hadisi ingancin shi ba magana kai, saboda ga abin da muka koro kan Abu Huraira. Menene dalilin saukan wanga hadisi? Bawan Allah ka ji, kai da ke fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan kuskure, kan karya, ka nemi masaukinka a cikin wuta. Muganci, menene dalilin saukan wannan hadisi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hutuba. A cikin hutubar sai yana cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, kad furida alaikumul hajj fa hajju. Hakikan an faranta muku aikin haji, ku yi aikin haji. Akwai ɗaya daga cikin sahabai ana ce mai Aqra ibn Habis, sai ya ce: ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a kulla amin, hajjin nan kowane shekara? Annabi bai tanka shi ba. Ya sake tambaya, hajjin a kowane shekara? Annabi bai tanka shi ba. Sai da ya sake faɗi na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: da na ce eh, da haji ya zama dole kanmu kuma babu iya mu kowane shekara. To daga wannan wurin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jawo ga hadisi: ma na haitukum anhu fajtanibuhu, wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Sai Annabi ya ce: ma na haitukum anhu, abinda ni na hane ku ga barin shi, fajtanibuhu, ku hannu, ku yi nisa ga barin wannan abu. Me Annabi ya hana mu ga barin shi? In yayi magana, yawan tambaya yana sa Allah ya faranta muku abin da ba ku iyawa. Shi yasa mu ji cewa ma na haitukum ba ce an hana istighfari, la ilaha illallah, salatu ala nabi ba, ba da wanda ake ba. Tambayar da yake yi cewa aikin hajji kowane shekara ne, shi Annabi ya ce na hana ku da barin yawan yawan tambaya.
Bihi fatu minhu mastata'tu, abin da zai hore ku da aikata shi, ku aikata shi gwargwadon iko. Me annabi ya hore su shine an faranta muku aikin haji, kowa in yana da dama yin aikin haji. Wannan shine abin da ake nufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke fassara Alqur'ani. Qur'ani ya ce muna: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi, ku karɓi, ku yi aiki da shi. Abin da manzo ya ce kada ku yi, kada ku yi. Mu tambayi kanmu, shin a faɗin annabi ba a yi salatin manzon Allah? Bai da adadi. Ba la ilaha illallah, ba istighfari? To wan shine abin da manzon Allah ya ce: ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abu Hurairah ya Allah tabbata gare shi, tasbaha shi ma ba irin namu ba ne. 2000 tasbaha Abu Hurairah ke wani daidai 2000, irin namu ga ɗaya ɗaya 20. In ka yi wa 10 ka samu 1000 kenan. To na shi irin namu ga daidai 20 ne. An tambayi Abu Hurairah, wannan dogon tasbaha kuma fa? Shi ce: eh, ina tasbihi da shi ne adadin zunubaina. Isa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wurdi an yi. Hadisin sai ya ce muna: ku aikata abin da ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wuri gurgurun iko. Kai malam da baka wuridi, ikon ka ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah 313 naka kenan. Mastata ta kenan. Mun kuma mastata na shine bayan mun yi 313 na mu sake zama kuma cikin wani lokaci mai istighfari, la ilaha illallah, salatu ala nabi dewa. Mastata ana kenan. Shi yasa a yau mu fahimci duk wanda ya karanta wannan hadisi yana nufi da shi cewa wuridi na yan tarika Tijjaniya shine abin da ya annabi ya hane mu akai, ka ce mai karya ne, ba wannan ba ne. Sa'annan wuridi na tarika Tijjaniya yana cikin addinin musulunci ko ba shi? In ba wuridin tarika cikin addinin musulunci, to bayanin menene musulunci? Shine gaba gaba. Kahuri zai musulunta a yau, shi an ba shi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Menene abin da muke karantawa? Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Shi yasa wuridin tarika Tijaniya yana cikin addinin musulunci. Wannan shine abin da ya sauka za mu faɗi. Wa ila waqtin liqa, yaf'alu Allahu ma sha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir.